Wace ce mai gidan kitson?
Ranka ya daɗe, ni ce.
Ke ce mai gidan kitson?
Eh.
Bayan ku, wadawa suka shigo gidan? Sa'annan kuma wadawa suka shiga ɗakin da aka ajiye kuɗin?
Ranka ya daɗe, ba wanda ya shigo gidan, iya mu kaɗai ne, kuma ɗakin da ta shiga ta ajiya ba wanda ya shiga, daga Karima ne sai Amina.
Wace ce Karima?
Ranka ya daɗe, ni ce.
Shin ko kin san Hajiya ta shigo gidan da kuɗi a lokacin?
Ranka ya daɗe, ni dai na san na ji ta ce wa mai kitso za ta shiga ta yi ajiya kamun ta zo tafiya, amma ban san me ta ajiye ba.
Shi ne ke kuma kika shiga ɗakin don ki ga ko ta ajiye, da kika ga kuɗi ne sai kika ɗauka ko?
Wallahi ranka ya daɗe, na rantse da Allah ban ma san menene ba, wallahi ban san ma me ta ajiye ba.
To menene kai ki ɗakin idan ba kuɗi kika je ɗauka ba?
Eh, Karima, na ɗan shiga ɗaki ki ɗan ɗauko min man kitso ko? Ki duba daga kan dressing mirror za ki gan shi.
Amma fa kitson da yayi ƙarfi. Dan Hajiya, ki yi hankali don Allah.
To shi kenan.
Ki yi fa a hankali, ba matsala.
Zafi nake.
To ba matsala.
Za mu jira ki.
Jamila, dan Allah kan na da kyau.
Assalamu alaikum.
Kai ya kitso?
Yawwa.
Ba ki ɗan kuma fa. Kitson na da kyau kuwa? Ba laifi. A dan Allah ki min kitson da kyau saboda mijina ya ce in je kasuwa, ni kuma na bi gidan kitso.
Wannan zoben waye?
Nawa ne, yallaɓai.
Zafin nama ne haka? In kina sauri ki ɗauki kuɗi, kika bar zoben ki a ɗaki. To ai kin kuskure. Kuskure ɗaya mutum yake yi duk plan ɗin sai wargaje.
Wallahi ranka ya daɗe, ba wai na bar zoben akan saurin ɗaukan kuɗi ba.
Don ba haka ba, menene?
Amina. Lala ki sauri ki gama alwalan nan in kama miki, kin ga na kusa gamawa Hajiya fa.
Binta, kinga, ina so ki kwantar da hankalinki, ki natsu, ki tuna da kyau. Bayan waɗannan da suka zo kiso a gidanki, ba wani ko wata wanda suka shigo, ko da gaishe ku ne?
Kai, gaskiya ba wanda ya shigo gidan.
Ki tunani, ki tuna da kyau, ki natsu da kyau, ki tunani. Dole ne akwai wani ko wata wanda suka shigo gidan nan. Ki zauna ki tunani da kyau. Binta, ki tuna Binta.
Gaskiya ranka ya daɗe, mu kaɗai ne. Yauwa ranka ya daɗe, na tuna.
Yawwa Binta, yawwa Binta, ni na san dole ne akwai wanda ya shigo gidan nan ko wanda ya shigo gidan nan. Me faɗa min? Faɗa min ji mana, faɗa min ji.
Ya nake jin hayaniya a waje ne?
Ai, bari in ɗan duba.
A'a, ke kaɗai za ki A ina kuma za a jira ki?
A'a, ku jira mu leƙa. Lafiya.
Ke, ba ki da hankali ne? Kina under investigation kina cin cingan, kin raina mana hankali.
No, karki damu, ci gaba da cin cingan ɗinki. Ci gaba, ci gaba, don't worry. Ci gaba da cin cingan ɗinki. Officer.
Sir.
Ɗauko min second evidence. Sir. Ga wannan cingan ɗin da kike ƙoƙarin ci. Me yasa kuka min ƙarya? Bayan mutane uku ne suka shiga wannan ɗaki, ba mutum biyu ba. Ke, za ki faɗa min gaskiya ko kuma in sa taɓa lafiyanki? A lokacin ke ma kin shiga ɗakin, ya aka kika shiga?
Dan Allah ya yi ki haƙuri. Dama Jamila ke ne kika ɗauki kuɗin? Kin sa ina ta zargin wasu. Allah ya isa tsakanina da ke. Ban yafe miki ba. Kin cuce ni. Allah ya isa tsakanina da ke.
Muna da hanyoyi da yawa na gano masu laifi. Nan gaba, idan za ki aikata wani laifi, ya kamata ki amfani da number 6 ɗinki sosai domin gudun kada hukuma su kama ki. Na bar ku lafiya.
Haba Abba, yanzu ya dace a ce an ma Hafsa taka, an masa da taka.
To ya kake so ni?
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Hajiya Asma'u Ilyasu Manu, CEO ta Faiz Global Resources Nigeria Limited. Ina muku barka da wannan lokaci. Na zo muku da abubuwa daban-daban wanda ba ruwanki da shan magunguna na mata. Mai ya lalata miki jiki, ya mayar miki da kalan ki kika zama kala biyu. Gobe wannan kurji ya fito miki a fuska. To fa ga dama ta samu. Ina maza masu jin nauyin jikinsu, ka je ka dawo daga gurin aiki, jikinka yayi nauyi, kasala ya kama ka. To ina da wani specialty Na herbal wanda zai maka maganin maiƙon da ka ci, wanda zai maka maganin basir, wanda zai saka ka kuzari, kai har da zamantakewa na auren ku tsakaninka da kai da matarka. Ina maza masu son su ci yaji, wanda idan ka ci yau sai ka da ka zo ka mun godiya saboda amfanin shi a jikinka. Yana maganin sanyi, yana maganin basir, yana maganin maiƙo. Na mata, kin taɓa kanki kin ji wari, to akwai turaren gashi. Sannan akwai humra na zafi ne wannan humra, lokacin sanyi ma akwai nashi daban. Sannan akwai body spray na maiƙo. Akwai magani wanda zaki saka, turare ne kuma magani ne, zaki saka shi a cikin ruwan wankanki, wanda a koda wani lokaci idan kika fito daga bayan gida sai mai gida ya baki kyauta. To ina mata, ga dai shampoo ɗinmu. Wannan shampoo idan kika yi amfani da shi yana sa laushin gashi, yana hana karyewan gashi. Ga conditioner ɗin shi a haɗe. Sannan ga manki wanda za ki riƙe a haɗe da shampoo ɗinki, ki tafi da shi salon a wanke miki kai. In kuma namu salon ɗin za ki zo, dama mun riga mun saba amfani da shi. Sannan ga oil, shi kuma wannan oil ɗin amfanin shi za ki dinga oiling ɗin kanki, yana maganin karyewan gashi, yana maganin dandruff, yana sa baki kai. Har idan mace ko budurwa ko karamar yarinya aljanu suna yawan bige ta, to za ki dinga yawan shafa mata a kanta, to insha Allahu zai mata magani. Domin wannan mai yana da sinadari da yawa, habal ne, abubuwa ne natural, babu chemical a ciki. Wannan kuma ki dinga yin kitso da ke da yaran ki da a ciki da shi. Mahaɗinsu wannan haka suke, haka muke siyar da set ɗinsu. Wannan hair cream treatment, wannan treatment oil, watan na Faiz kenan. Kowanne da nashi amfani. Amma yar uwa, zan so idan zaki yi amfani da shi ki haɗa su duka haka. Wannan ma maza za su iya amfani da shi. Ni product ɗina ba namiji, ba mace, ba yaro, ba ƙarami, kowa zai diga zai yi amfani da shi. Kai ko jariri ne aka haife shi yau za a iya mishi amfani da shi because babu chemical a ciki, abu ne natural kuma na Islamic a ciki, kuma abubuwa ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mu yi amfani da shi domin samun warakanmu. Kun san cewa muna da abubuwa da dama wanda ya kasance warakanmu amma ba mu san shi ba. To ilimi ne abun. Shi kuma wannan da kuke ganin shi feman wash ne na mata. Wannan asalin natural ne, babu chemical a ciki. Wannan mun haɗa dukkan wani abun da malaman sunna suke cewa a haɗa a ciki, mun haɗa shi ne guri ɗaya. Wannan kuma oil ne. Ina ga maza masu bushewan jiki, kullum fatarka tana nan da tauri, wannan maganin ka ne. Idan kana shafa shi fatarka za ta yi laushi, ko in kina shafa shi ko ka shafa wa yaranka. Ga kuma sabulu na yara. Wannan yaro ko yau aka haife shi za a mishi amfani da shi. Magunguna ne a ciki wanda yana maganin amakyakya, yana maganin kurga na yara, kuma sannan an haɗa dukkan da wasu irin kora ko saɓa na yaro, duka zai mishi amfani wannan. Sannan wannan sabulunmu ne na mata har da maza, kowa zai yi amfani da shi. In kin so ɗan shekara 3 zuwa 5 za ki mishi amfani da wannan, magidanci zai yi amfani da wannan, mace za ta yi amfani da wannan. Kowa kalan fatan shi zai fito, babu chemical a cikin sabulun nan, gashi nan natural ne. Sannan wannan man shafawa ne, namiji zai yi amfani da shi, mace za ta yi amfani da shi, yara za a shafa wa yara. Wannan tea ne, ganyen shayi ne, ko mu ce faudan shayi, ba Lipton ba ne a ciki, gari ne a ciki, wanda idan ka sha shi ke mace akwai hanyoyi da dama wanda zai miki amfani. Kin huta da neman maganin mata, namiji kuma ka huta da neman maganin zamantakewan aure. Sannan bayan haka zai ƙara maka kuzari, zai muku maganin typhoid da hawan jini, duka duka yana irin wannan magani. Sannan har da yara. Ga masu buƙatan kayanmu, muna bayar da sari daga nan cikin gida har zuwa ƙasashen waje. Nesa ta zo kusa. Ga adireshinmu: Ukur, Jos South Local Government, Unguwan Doki, Behind Bamdis, Plateau State. Ta inda za ku iya samun mu, WhatsApp number mu 07066793368, ko ku kira mu direct 07086870500. Sai kun zo.
Me kake a gidan Adam?
Na samu dukkan wani bayani a kanka tun kafin in zo nan. Kuma Suleiman, na son ka sani, Adam da ke tsayin zuwa gabanka ba Adam da ka sani a can baya ba ne. Kuma na san kai ne ango.
Suleiman, dama ka san shi ne?
Na san shi. Abokina ne.
Ni ban ga dalilin da za ku shigo mana gida kai tsaye ba. Ai wannan is a family issue.
Sunana Adam Chiroma daga nan Police Headquarters. Kuma ni jami'in bincike ne na farin kaya, wato SIB. Kamar yadda Suleiman ya gaito mu akan wannan kes ɗin, kuma dole ne mu yi bincike a kai domin wanda aka kashe ita ma tana da haƙƙi. Don haka Suleiman, ina ne wurin yake?
Ina cikin ɓangaren ne.
Ok? Kuɗin jira ne, ina zuwa.
Ranka yadda. Ka gani ma ai ta mun text, zo gani.
Muga? Me aka rubuta message ɗin?
Suleiman, ka yi haƙuri, ni ba zan iya zama da kai ba. Akwai wanda na fi so. Saboda haka ni na gudu daga matarka Sauda.
Ranka daɗe. Mai gidanku nake so ya magana da kai.
Hello, sir.
ASP Adam.
Yes, sir.
Ka bar gidan Alhaji Mani yanzu yanzu, ina son ganin ka office. Report back now.
Okay, sir, okay, sir. Ga nan zuwa.
Aisha, maza ki sauri yanzu nan ki je ki samu Suleiman ya baki duk wani information game da wayar Saudat. Sannan ku yi ƙoƙari ku bi diddigi domin gano inda wayan yake. Maza, hori hori hori.
Okay, sir, an gama.
Yallaɓai. Yallaɓai, ina ganin wannan shine zai ba mu dama don samun inda wayan Saudat take.
Yallaɓai, gaskiya ina zargin Alhaji Maina. Alamun da yake gwadawa na rashin gaskiya. Anya ba shi ya kashe Saudat ya ɓoye gawanta a wani wuri ba?
Bari da a samu information ɗin wayan nan tukuna. Za mu gano.
Allah ya ba mu sa'a.
Abba, wallahi ni ban yarda cewa Saudat guduwa ta ba. Kashe ta akai.
A'a, wai me naka ne? Kana nufin saƙon da aka turo ƙarya ne, shi ya turo kansa? To wai me ma naka ne? Idan ma kashe ta aka, ina da ƙarfin da zan iya aura maka mata ko da guda huɗu ne.
Abba, Abba. Ni wallahi Saudat nake so. San ta daskare a cikin zuciyata. Ba zan iya rayuwa ba Saudat ba, Abba.
Ni ban ce ka daina santa ba, amma ba na son tsintacciyar mage wadda bata kai magen asali ba ta haifa maka ciwon zuciya. Kai co, na yi nadamar riƙe Saudat a gidan nan, da na san har zaka ga Saudat ka ce kana santa, ta ba riƙe ta ba, da ko inuwa ta wallahi ba ta sha ba.
Haba Abba. Yanzu ne na tabbata cewa Daddy ba ka son Saudat. Kuma san ni ma ba ka so na.
Ba san ka ne ba na yi ba, me za da tsintacciyar mage, yani da ba ta da asali ba san asalin ta ba. Suleiman! Suleiman!
Salamu alaikum. Sir.
Aisha, me ake ciki? Kin gama tracking ɗin da wayan yake?
Yes, sir. Ƙwarai kuwa. We have found where the phone is.
Okay, ina yake, ina yake? Ina wayan yake?
An samu wayan Saudat a gidan Alhaji Maina. And this is where the phone is.
Gidan Alhaji Maina?
Morning. ASP Adam, ya ake ciki?
Yes, sir. Na zo ne game da binciken batan amarya ko kuma sace ta da aka yi a gidan Alhaji Maina. Bincike ya nuna mana wayan amaryar da ta bata yana na gidan Alhaji Maina. Shi yasa na zo ka bani dama a karo na biyu Domin jin ci gaba da bincike.
To babu damuwa. Batun kiranka da na yi a waya, wani abu ne so ya taso, amma yanzu kuma ya tafi daidai. Ku ci gaba da yake, Allah ba mu sa'a.
Thank you, sir. Kai ne mai gadin gida Alhaji Maina, wanda ƙoƙuda ne zai shiga wannan gidan sai ka sani. Amma ina kake har aka shiga cikin gidan aka yi kisa ba tare da ka sani ba? A kashe mutum, a ɗauki gawansa, kuma ka ce baka sani ba.
Tabbas ni mai gadi ne. A ranar na ga Alhaji a cikin damuwa. Tabbas, sai dai ban san abin da ya faru ba. Sakamakon ranar ba a gidan na kwana ba.
Musa, lafiya kuwa? To me ke faruwa? Yara ne ba lafiya. Ayya. To ya jikin nata? Bari ba ka ɗan kuɗin mota. Ga wannan. Ka tafi, idan ka je kawai ka bari ma kar ka dawo yau. Eh, ka bari kar ka dawo yau. Allah ya sauƙi. Allah ya kai mu gobe.
Shikenan, kusan abin da muke nema ya zo ƙarshe.
Alhaji, ɗan ka daɗe.
Kai haƙuri, mun dawo bincike a gidanka a karo na biyu. A karon farko da na zo bincike, alamu sun nuna an ɗan yi wasu hayaniya kafin aka samu nasara akan Saudat. Amma ban tabbatar ba sai yanzu. Ba na son mu ɓata lokaci akan wannan binciken yanzu, domin bincike ya tabbatar mana wayan nan yana cikin wannan gidan. Aisha, Sadiq, je ku shiga lungu da saƙo a cikin gidan nan ko ina. Ku binciko mana wayan nan.